Daushe ya jangwalo sabon cece-kuce akan mutuwar Ibro. Ana wata ga wata. A lokacin da maganar Adam A. Zango take zuwa gargara, sai kuma ga wata sabuwa ta kuma tasowa, inda fitaccen jarumin barkwanci Rabi'u Daushe ya jangwalo sabuwar hayaniya akan mutuwar Ibro.
Lokacin da Ibro zai rasu, zan iya tunawa ranar Talatar da Ibro zai rasu, muna asibitin Annur. Aƙalla akwai 'yan fim sama da mutum 10 da na kira su, sun sani za su ji wannan firar. Sama da mutum 10 da na kira su na gaya musu ga Ibro a asibiti bai da lafiya. Daga wanda ya ce min zan duba na gani, sai wanda ya ce min ina aiki bari mu gani ko za mu gama, sai wanda ya ce min zuwa yaushe za a sallame ku. Babu wani mutum ɗaya da ya tashi ya ɗauko ƙafa ya zo ya duba shi. Duba da waye Ibro a cikin masana'antar.
Masana'antar Kannywood dai tabbas an sako ta a gaba a wannan lokacin, inda 'yan cikin masana'antar suke ta tone-tone da bankaɗe-bankaɗe. Yau idan aka zaƙulo laifin wannan, gobe sai a bankaɗo laifin wancan. Lamarin masana'antar dai duk ya taɓarɓare ya kuma rikice. Sanin kowa ne dai cewa ba a daɗe ba Adam A. Zango ya bankaɗo wata magana da ta karaɗe kafatanin masana'antar har ma da wajen masana'antar, cewa yawancin 'yan Kannywood mutane ne su butulu, mayaudara, maha'inta, masu yin baƙin ciki idan ka samu ci gaba, masu kuma yin farin ciki idan ka samu ci baya. Wanda a cikin bayanin Adam A. Zango ya zayyano sunayen mutanen da ya musu rana su kuma suka yi masa dare, ya yi musu mutunci su kuma sun masa butulci, ya yi musu adalci su kuma sun masa ha'inci. Wanda daga cikinsu kamar da A. Zango ya zayyana akwai Falalu A. Ɗorayi da Tahir I. Tahir da Umar M. Sharif da Nazifi Asnanic da Ali Jita da Abubakar Sani da Sadiq N. Mafiya da Zainab Indomie da Fati Nijar da dai sauransu. To bayan Adam A. Zango ya gama waɗannan zafafan maganganu akan masana'antar Kannywood, kuma maganarsa ta fara ja da baya, wato ta fara lafawa. Sai kuma yanzu jarumin barkwanci wato Rabi'u Daushe, wanda ake wa laƙabi da Mai Dabaibayi, ya bankaɗo wata sabuwar maganar akan mutuwar fitaccen jarumi a masana'antar wato Rabilu Musa Ibro. Inda Daushe ya ƙara tabbatar da maganar Adam A. Zango cewa tabbas a Kannywood ba a zumunci, ba kuma a wani mutunci da jan juna a jiki, kowa kawai kansa ya sani, wato da irin Hausar da Bahaushe ke cewa kowa ya kar kifi gorarsa. Daushe ya ce a lokacin da Rabilu Musa Ibro zai rasu, wato lokacin da suna asibiti inda aka kwantar da shi, ya ga yadda 'yan Kannywood suka nuna halin ko in kula akan rashin lafiyar Ibran. Wato rashin lafiyar tasa kwata-kwata ba ta gabansu, kawai harkokinsu ne a gabansu da suka shafe su, duk da irin matsayi da Ibro yake da shi da kuma gagarumar gudunmuwar da ya bayar a masana'antar. Amma sai da ya mutu sannan aka nuna masa ƙauna da soyayya, bayan kuma ya riga ya mutu ya bar duniyar. Ba wata ƙauna ko soyayya da za ta amfane shi a lokacin. Kuma Daushe ya bayyana duk waɗannan abubuwan ne a wata hirarsa da Freedom Radio, ga abin da ya ce.
Idan misali akwai mutumin da za a tare wa faɗa a Kannywood a shekarun baya ko kafin mutuwarsa, to ni a tunanina Ibro ne. Duba da gudunmawar da ya bayar akan abin da ya shafi al'ada da kuma wato ita kanta wato harshen Hausa. Amma zan iya cewa Ibro ya taɓa kwantawa rashin lafiya shekara 1 da wata 7. Naka sai naka ɗin nan. Mu dai da muke yaransa iya mu kaɗai ne muke kaiwa da kawowa akan abin da ya shafi larurarsa. Lokacin da Ibro zai rasu, zan iya tunawa ranar Talatar da Ibro zai rasu, muna asibitin Annur. Aƙalla akwai 'yan fim sama da mutum 10 da na kira su, sun sani za su ji wannan firar. Sama da mutum 10 da na kira su na gaya musu ga Ibro a asibiti bai da lafiya. Daga wanda ya ce min zan duba na gani, sai wanda ya ce min ina aiki bari mu gani ko za mu gama, sai wanda ya ce min zuwa yaushe za a sallame ku. Babu wani mutum ɗaya da ya tashi ya ɗauko ƙafa ya zo ya duba shi. Duba da waye Ibro a cikin masana'antar. Hasali ma mutanen da suke cikin gwamnatin wannan lokaci su suka yi ta zuwa suna duba shi.
Sai dai Daushe ya ce ba iya Kannywood ba ne kaɗai ake samun irin wannan matsala ta rashin zumunci. Ana samun irin haka a dukkan ɓangarorin al'amura, kamar ɓangaren direbobi, ɓangaren lauyoyi, ɓangaren likitoci, ɓangaren 'yan kasuwa da dai sauransu. Dukkansu ana samun irin wannan matsala a gurinsu ta ƙyashi da kuma rashin zumunci. Amma su ko da sun yi ba wanda yake sani saboda su ba sanannu ba ne kamar 'yan fim.
Wai ba ma son taimakon juna. Yanzu misali, idan ka ɗauka Ba kawai masana'antar fim ɗin nan da ake ta faɗa ita kaɗai ce wata society da mutane suke mu'amala ba. Akwai direbobi, in ka ɗauka al'umma ce mai zaman kanta. Akwai teloli, al'umma ce mai zaman kanta. Akwai kanikawa, al'umma ce mai zaman kanta. Akwai malaman makaranta, al'umma ce mai zaman kanta. Akwai 'yan kasuwa nau'i daban-daban, al'umma ce mai zaman kanta. Akwai likitoci, al'umma ce mai zaman kanta. Akwai lauyoyi, ga su nan, ga su nan, ga su nan. To sai kaga duk waɗannan al'ummar ya take rayuwarta. Idan misali yau ka ɗauka, misali kasuwa ce, ka je ka kasa kaya a kasuwa, za ka sai da abin da kake so ko kuma me ka kasa, ka sai da abin da ka kasa. Shikenan ranar da rashin lafiya ta same ka sai a ce duk wanda yake cin wannan kasuwar sai ya fito ya baka gudunmawa ko kuma sai ya zo ya baka wani abu wanda zaka nemi magani. Ai ina ganin wannan ɓata lokaci ne ma, bai wuce dai kawai aminanka makusanta a wannan kasuwar ko kuma a nau'in kasuwancin da kuke yi su samu labarin baka da lafiya su je dubiya. Wannan kuma abu ne wanda gashi na is normal. Zaka ga baka da lafiya abokananka su zo dubiyarka, idan sun ga misali mai ƙaramin ƙarfi ne kai, su kawo wani abu da Allah ga wannan ba yawa an siya mar magani, ga wannan an dan siya masa ayaba, ga wannan kaza.
Sai dai amma dangane da batun Adam A. Zango wanda ya a baya cewa abokansa da yaransa sun yaudare shi, sun ci amanarsa, sun kuma yi masa butulci. Daushe ya ce a'a, wannan magana da gyara a cikinta, domin kuwa babu wata ƙauna da soyayya da biyayya wadda yaran Adam A. Zango da abokansa da ba su nuna masa ba. Duk wata ƙauna Adam A. Zango ya ganta a gurin yaransa da abokan nasa. Daushe dai ya yi fata-fata da maganar Adam A. Zango a wannan gaba, ga kuma abin da yake cewa.
Amma ni dai abin da na sani shine na san Adamu ya ya zauna da mutane, na san Adamu lokacin da Allah ya bashi dama ya yi rayuwarsa, na san Adamu ya ya zauna da mutanen da suka zauna a ƙarƙashinsa lokacin da Allah ya bashi dama, kuma na san cewar waɗanda suka zauna a ƙarƙashin Adamu wallahi na san yanda suka yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen kare martabarsa da mutuncinsa. Sai dai wani lokaci maybe ka san akwai abin da ɗan adam yake iya mantawa da shi idan yana cikin fushi. Akwai abin da za ka iya tsintar kanka cikin fushi sai ka manta da gudunmawar da wanda yake ƙarƙashin ka ya baka. Amma akwai mutane da yawa da na sani in ka ɗauka irin su Falal Ɗorayi, irin su Auwalu Continuity, irin su Tahir Ai Tahir, irin su Adebo, irin su Mustapha na Buraska, irin su Jamalu, irin su Auwalu Ɗanja. Akwai mutane da yawa da suka yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen nuna wa Adamu soyayya da kuma biyayya, ba dan ya girme su ba, ba kuma dan ya fi su iyawa ba, sai dan Allah ya ba shi dama a wannan lokacin a tauraronsa yana haskawa. Haka suka bi shi, haka suka zauna da shi, haka suka riƙe masa mutuncinsa bakin gwargwadon yadda duk na ƙasa da mutum zai iya riƙe wa mai gidansa mutunci. Ni na san yadda suka yi. Akwai waɗanda ba sa iya motsi idan Adamu yana zaune, akwai waɗanda ba sa iya magana idan Adamu yana zaune, akwai wanda suna riƙe da power horse a kansa kawai ya ce a baya su miƙa masa, akwai wanda suna riƙe da ruwan sanyi, wallahi duk inda ruwan sanyi yake batulota sai sun nemo, kawai Adamu ya nuna yana so su miƙa masa, su faranta masa da wannan. Na san su da yawa da suka nuna masa wannan. Sannan akwai waɗanda kuma na san sun zauna a ƙarƙashinsa bakin gwargwadon yi ya yi musu ko ya taimake su. Wasu ma ba zan iya faɗa ba, don akwai waɗanda in na faɗa sun manta, amma ni ban manta ba, zan iya tuna kuma zan iya faɗa musu. So da haka wannan wani abu ne wanda kawai ya kamata ya rage fushi kuma ya yi haƙuri da tunanin cewar lalle mutanen da ya taimaka wai sai sun fito sun kare shi ko kuma sun tare ko sun zame masa garkuwa.